An ce fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Ranar Juma'a ana gama sallar Juma'a, kowa ya cika rigarsa iska. Mai komawa ofis ya koma, mai zuwa kasuwa ya tafi, mai zuwa gona ya tafi. Sharri da Allah ya sa shine duk inda dai za a tafi a can ma a ci gaba da ambaton Allah. Wannan ya sa ba cika son riƙe mutane a masallaci bayan sallar Juma'a ba. Tun da na samu labarin aka buɗe masallaci nake faɗa Ibrahim Baba Suleiman, in na shigo da Allah ya samu lokaci ya kawo ni na yi sallah a masallaci, nema na yi musharaka cikin yan uwa wajen yin addu'a da fatan alkhairi. Sai ya zama na wani lokaci na shigo kamin juma'ar na bar gari, wata ran ya zama na yi shigan shantun gadan gari. To amma na shigo jiya, na fito daga jamhuriyar Nijar, mun biyo ta wasu jihohi sannan muka shigo. Muka yi magana cewa dai yau kan Allah ya yarda sai na karya wa masallacin kwari, kuma cikin amincewar Ubangiji Allah ya bani ikon zuwa. Na cika da murna sosai. Duk yadda nake wucewa na ga masallacin, ashe in ba na shiga masallacin ba, ba zan gane aikin da bayin Allah suka yi ba. An girmama masallaci kamar yadda Allah ya girmama shi. Fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Masallatai Allah ya ba da umarni a girmama su, a darajanta su, suna daga cikin sha'airillah da Allah madaukin sarki ya ce wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Gina masallaci abu ne babba mai muhimmanci cikin addinin musulunci. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Usman dan Affan, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man bana masjidan yabtagi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci dan neman yardar Allah, ba dan kan jama'a ba, dan alfahari ba, yayi kawai dan neman Allah, to ran da ya gama ginin masallacin a ranar mala'iku suka gama a cikin aljanna. Malamai suka ce ba sai ka gina kai kadai ba, wani bai da ƙarfin da zai gina, ko bulo ka kawo, ko buhun siminti ka kawo, ko kwandala ka ba da, kai ko fucika ka ɗauka ka ba da dan Allah ka gina masallaci, wannan alkawarin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shafe ka ranar tashin alkiyama. Saboda haka masallaci kamaji in kana cikin masallaci kana natsi hankalinka a kwance, wannan ma kadai alama ce ta kana da imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk mutumin da kuka ga koyaushe hankalinsa yana masallaci, ya rufi jin daɗin ya gan shi cikin masallaci, annabi ya ce ku ba da shaida wannan mutumin mai imani ne. Zama kawai. Malamai suka ce al-mu'min fil masjid kal hut fil bahr wal munafiq fil masjid kal usfur fil qafs. Mumini a masallaci kaman kifi a ruwa ne, in kaga kifi ya bar ruwa ba haka aka so ba. Amma munafiki a cikin masallaci kaman kanari a keji. In aka sa kanari a keji ai tana leƙe-leƙen ta ina za ta me, ta ina za ta fita. Ka zama masallaci kana son zama a ciki kadai alama ne na imani. Kuma da zaka zo ka zauna kamin lokacin sallah yayi, Allah zai ce a rinka rubuta maka lada kana sallah har sanda za a fara sallah. Wa inna ahadakum lafi salati ma damati salatu hiya tahbisuhu. Wani abu da ya faru, wani matashi barawo ya sata, aka ko biyo shi da gudu da tsakar dare, ya rinka gudu ana bin shi, ya sha kwana sai ya ga masallaci. Da ya leƙa ya ga masu biyo shi ba su sha kwana ba sai ya faɗa masallacin. Da Allah mai neman barawo zai shiga masallaci? Saboda haka daga zuwa mutane ridididi aka wuce, ashe barawo yana nan cikin masallaci. Hankalinsa ya fara kwantawa ya sha, sai jo suna cewa mu leƙa cikin masallaci na, eh mu duba, mu leƙa. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an yanka ta tashi. Ya zai yi kawai sai fuskanci alƙibla ya kabbar harama, ko alwala ba da ita. Suka shigo aka ce ai sallah yake sallah, a to mu zauna mu jira ya gama. Wato rana an yi doguwar sallah da ba kowa taɓa gani ta ba. Dan sallah sai da ta yi kamar da ba za ta kare ba. Can dai wannan ɓarawo da ya ga dai harkar nan dai an riga an rutsa da shi. Ƙarshe dai rungumi kaddara ya sallama. To amma abin da ya bashi mamaki, da ya sallama ya ɗauka zai ga mutane da itatuwa, sai ga mutane cikin manyan kaya da shiga ta mutunci. Yana juyowa sai suka taho da fara'a suna assalamu alaikum, aka gaisa da shi. Ɓarawo ya ce wai me yake faruwa ne? Zo mu tafi. Ina za mu je? Ce kai dai zo mu tafi. Ana tafiya da shi bai a burki ba sai wani babban guest house na sarki, inda sarkin yayi bakin manyan sarakuna nan yake saukar su.
Sai ga wannan matashi barawo an kawo shi an soke shi a wurin. An tara da abinci iri-iri, aka ce to ka kwana sai da safe mai martaba sarki zai ganka. Ya ce to Allah ya kai mu. Sun tafi, shi ba ta cin abinci yake ba, me zai faru da safe shi bai gane karatun ba. Washe gari da rana ta daga, sarki ya fito majalisa, aka ce a zo da shi. Da aka zo da shi, sarki ce ka san me yasa muka sa aka zo kai? Ai ba zai ce dan na yi sata ba. Ya ce mai martaba ban sani ba. Ya ce ya nake da ita, Allah ya mata farin jini da yawa, 'ya'yan sarakuna da 'ya'yan masu arziki kowa ya ce sai ya aure ta. Sarki ya ce sai na samu wani malami na sunna na masa fatawa, wa zan ba? Sai malamin ya ce zawuja man yattaqillah, je ka samu mai tsoron Allah ka auren masa da ita. Sarki ya ce kai na ya kulle, tunda dai tsoron Allah nan ba goshi ake rubuta ba, ina zan samu mai tsoron Allah? Shine na ce su waziri su bari sai da tsakar dare kowa na bacci su je masallaci, duk wanda suka samu yana sallah shine mai tsoron Allah kawo mu. Sarki ya ce Allahu akbar. Su waziri sun ban labari tun da suka zo duniya ba su taba ganin sallah idan sallar ka ba. Ashe akwai sauran waliyan Allah yanzu ba su kare ba. Kawai sarki ya ce to dama na ba da sadaki. Ba tashi daga wurin ba na aka ɗaura aure. Bayan ɗaura aure sarki ya ce to ina so ya naɗa masa sarauta. Aka kawo babban sarauta aka naɗa mashi. Sarki ya ce to dama na tara da babban gida na ba shi kyauta inda nan zai zauna. Aka ɗauke shi aka kawo amarya, zankaɗa ya san kowa kin wanda ya rasa. An cika gida da kayan alatu. Wannan matashi ya tashi da kaddare ce kai, ya ce ashe haka sallah take. Ya ji shi bai sa haka sallah take ba, ya je yake taɓata wa kansa lokaci. Ya ce sallah da ne ba don Allah ba ta ban wannan daraja, to idan ne sallah don Allah mai Allah zai mu? Ya ce da yau na yi wa Allah alƙawari sallar jam'i ba za ta ƙara wuce ni ba, kuma ba zan taɓa kwantawa da daddare har gari ya waye ban tashi na yi ƙiyamun laili ba. Tun daga ranar kuma ya zama salihin bawa har ya koma zuwa ga ubangijinsa. Wannan shi zai nuna muku daraja da me da masallaci yake da shi. Shi yasa ake ce masa ɗakin Allah. Kowane gida da mai shi, nan a ce gidan sarki, nan gidan gwamnati, nan gidan alhaji na ta'ala, nan gidan dokta, nan gidan liman ladan. Amma masallaci na waye? Na Allah ne. Shi kadai ne inda Allah ce nan kan nasa ne, babu wanda yake da hurumi. Yanzu da mutum ɗaya gina wannan masallacin, mutum ya gina wannan masallacin ya mutu ya bar shi, in an zo raba gidajensa gado za a raba har da masallaci? Shi kan wannan sai dai ya same shi a sikelinsa na aljanna ranar tashin alkiyama. Saboda na waye? Na Allah. Kuma kai da ka zo masallaci ka san nan gurin fadar Allah aka zo. Yanzu liman ya gama kuduba, da mai girma gwamnan Gombe yana zaune a nan gurin, zai yi magana kamin liman ya gama? Zai ce wa liman ya isa haka? Mai martaba sarkin yana nan zai sa wa liman baki? Ba mai magana sai wa? Sai liman shi kadai. Ko da ko bai ce fa ne a ranar ba saboda bai da kokobo. Idan aka zo za a yi sallah, in liman ya yi ruku'u dole a jira sai ya dago. In gwamna yana nan zai ce to limamin nan tunda da ya bata mana lokaci ne bari in dago in ci gaba, ba zai yiwu ba. A ce liman talaka shi ke bada umarni, ga sarki, ga gwamna, ga minista, ga shugaban kasa, ga kowa, amma liman kadai ake saurare, sai abin da yayi za a yi. Wannan bai nuna maka fadar Allah aka zo ba. Yanzu da Janar Buhari zai zo da mai sallah tare da shi, in kana sahun gaba sai ku haɗa kafa. Mun taɓa yin sallah tare a masallaci, aka daidaita sahu, ga kafa ta ga ta shugaban kasa, na ce bari ɗan zungura ne ma in ɗan ɗana. To in an tashi an fito na sai in ce bari zunguri kafa shugaban kasa, ba wani security sai wasan kura da ni ba. To amma a nan a ina ake? A ɗakin Allah. Tun da ɗakin Allah ake, kowa nan yana da yanci ya ɗana. To wannan shi zai gwada maka protocol kawai da ake bi a cikin masallaci, ya isa ya gwada maka cewa nan ɗakin Allah ne. Ina addu'a Allah ya ƙara wannan masallaci albarka, Allah kuma ya raya wannan masallaci. Kuma wallahi ina taya ku murna kun samu liman. Ina taya masallaci murna, ina taya liman murna ya samu masallaci, ina taya masallaci murna ya samu liman. Wannan matashi Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Irin kuɗuba da na saurara a halin yanzu shi ake cewa kuɗuba, halin da ake ciki da abin da ya shafi jama'a a faɗakar da su, a tunatar da su. Ba kullum a kwashi mutane a filin kiyama da su ba. Akwai limamin da kullum ya zo ya tattara ku sai kiyama, ya kai na wutar jahannama, ya kai ya wuce da na to zalla arafi, ya aji waɗanda zai aji.
Amma abin da ake buƙata kuduba a taɓa matsalar da ta shafi al'umma. Yanzu damuna ne, ana ruwan sama, sunnoni da suka shafi ruwan sama, albarka da ke ciki, ya ya kamata a yi a faɗakar da mutane. Wannan shi zai gwada maka liman ya san me yake yi. Shine bambanci kuma tsakanin masallatan sunna da ba su ba. Akwai masallacin da kuduba guda ake maimaitawa har shekara ta ƙare. Da an zo ƙarshen kudubar kowa ma ya sani saboda ya haddace. Da an fara inna Allah ya'muru bil adli sai kaga mutum ya tashi ya fara da to Allah ya ƙara albarka. Allah ya ƙara albarka.
Wanda ya gina masallaci.
Wane ne wanda ya gina masallaci?
Alhaji Ahmad.
Allahu akbar.
Ahmad Gari.
Dokta, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kuma ban yi mamaki ba da masallacin na gashi kwas-kwas, shi ma ya iya kwalliya. Duk sanda ka gashi kwas-kwas za ka gashi. To yadda yake kwas-kwas masallaci ma kwas-kwas, Allah sa har lahira mu tafi haka. Allah ya ƙara albarka. Malamai da suke raye masallaci, Allah ka saka musu da alkhairi. Liman ai ta haƙuri da jama'a, ai ta jagoranci. In Allah ya yarda matuƙar muka riƙe sallar nan da ibadan nan muna yi, ba za mu yi nadama a duniya ba, za mu yi a lahira ba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.